Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba bakin mu dama domin sharhi, fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. Kuma mukan tattauna al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa ta yadda gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin jigon siyasar gidan gwamna Bello Matawalle, a Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, wanda yana ɗaya daga cikin ciyamomin ADC da muke da su a jihar Zamfara, wanda ke wakiltar a ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. A duk wanda ya san shi dai ya san siyasa kala guda yake, siyasa wadda ta jibanci siyasar Bello Matawalle. Tun ana PDP har Allah ya kaddari aka kawo gabar da ake. To kuma karo na farko mun gayyato shi wannan ɗakin domin tattauna al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, la'akari da cewa an riga an busa bigala, an ba da dama ga jam'iyyu, 'yan takara da ma 'yan siyasa, kowa ya tallata hajar shi. A Honorable, mune maka barka da shigowa karo na farko a wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri, kuma kai tsaye ina ji ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin tattauna. A Honorable, zan so in ji sharhin da za ka yi mana game da chances ɗin da kake kallon PDP na da shi a zone ɗinku na ƙaura generally, kafin mu dawo ga siyasar Zurmi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi tambaya, kana son yi maka bayanin chances ɗin da jam'iyyar PDP.
APC.
APC kace ko?
Chances ɗin da jam'iyyar APC take da shi.
Eh.
Jam'iyyar ku ta APC. A zone ɗin ƙaura generally.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce, chances ɗin da jam'iyyar mu ta APC take da shi a yankin mu na Zamfara ta Arewa. Kusan in ce yankin mu na Zamfara ta Arewa yana ɗaya daga cikin yankin da ake makallon kusan ma can ne cibiyar jam'iyyar APC gabaki ɗaya.
Ba ku da barazana?
Mu ba mu da wata barazana, domin yau idan ka kalli yanayin yadda siyasa yake tafiya, babu shakka duk wani wanda ke faɗi a jiya, waɗanda na saba siyasa tun daga 99 zuwa yau, da matasa waɗanda sun ka tsinci kansu cikin yanayi na siyasa a yau, to duka ana cikin jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar APC ake ma fatan samun nasara. So don haka ban ga wani ƙalubale na bayyane ba wanda muke iya presenting a ce shine jam'iyyar APC take fuskanta a yankinmu na Zamfara ta Arewa.
To Honorable, judgment ɗinka ya zama one side. In muka ce chances da ɓangaren ku actors ɗin 'yan siyasa da kuma ɓangaren talakawa. Su waɗanda kuke godogo da su su jiwa muku ƙuri'a. Saboda ai ita siyasa, ko kana da jigogin da ka yinta, to kana buƙatar shi talaka gehenka. So in mun ce chances ɗin, to su ma talakawa ya kake ganin sun karɓi jam'iyyar ku?
To alhamdulillahi, kasancewa mu a yankinmu na Zamfara ta Arewa yau idan ka lura, za ka taras da mutum idan yana da mukami koda na SSA ne. Idan ka bincika ga unguwarsu, ga mazaɓarsu, akwai wani aiki na alheri wanda yake yi, wanda shi ke tabbatar da cewa yana cin moriyar gwamnati kuma yana zaune tare da mutanen shi lafiya. Domin ka san mu ba mu rena abu. Duk yanda abu ya zo mana, za mu yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, mu koma cikin mutanenmu, cikin al'ummanmu, a ci moriyar wannan abun tare da su. So don haka Yankinmu na Zamfara ta Arewa, kai ka sani, na sani, duniya ta sani, mai daraja gwamna ya ɗauko mutane da dama waɗanda ya taimaka kuma ya ba su mukamai. Kuma kamar yadda na ce maka, duk wani mai mukami ko da na SSA ne, yana komawa local government ɗin shi, yana komawa mazaɓar shi, zaka ga ana gudanar da waɗansu activities na taimakon mutane, ko tallafi zuwa ga mata, ko tallafi zuwa ga maza, ko kuma wani abun da zai more unguwa ko kuma gari, kamar gyaran masallatai, ya gyaran makarantu, ko ɗaukar nauyin mutane su tahi su yi karatu. To ina ganin kusan waɗannan su ne abubuwan da hatta da SSA mu daga yankin mu na Zamfara ta Arewa zaka taras da idan ka bincika a cikin garin shi yana gudanar da irin waɗannan aikin, ballantana a zo ga irin su permanent commissioners, permanent board members, director generals ko special advisors ko kantomomin ADC ko kuma kwamishinoni. To alhamdulillahi, mu tsakaninmu da in dai alheri yana sa a zaɓi mutum, to ni ina tunanin babu wata jam'iyyar ta isa ta taka kafar ta Zamfara ta Arewa da sunan neman ƙuri'a mutanen, babu ta.
To yanzu yankin ku na Ƙaura, Zamfara ta Arewa, yana ɗaya daga cikin yankunan da ka fuskantar matsala wadda ko kuma ka fama da matsala jehi-jehi ta tsaro. To kuma gashi yanzu za ku fara shiga lungu da saƙo. Ya kake ganin za ku iya shiga kamfen cikin irin yanayin da ake? Za ka ji abu ya kwanta can, kuma ka ji kuma wani abu ya kuma ɓullakewa dangane da matsalar da ta ji matsalar tsaro.
To gaskiyar magana, muna da local government huɗu a yankin Zamfara ta Arewa. So local government uku, Ƙaura, Shinkafi, Birnin Magaji, ban iya kawo maka takamaiman yanayin da suke ciki.
To mu ɗauki Zurmi.
Amma dai ita Zurmi local government, yau halin da ake ciki cikin jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi ta ko ina zaman lahiya.
kana ganin tana shigo Ta Zurmi.
Ta Zurmi. Tunda ko jiya ai kaga gwamnati ta hitar da press release inda
aka rurrufe
wasu hanyoyi da waɗansu kasuwanni da wasu garuruwa. To akwai Zurmi local government ciki?
Babu.
Mu Zurmi local government, wallahi tallahi, shugabanninmu na siyasa da mu, duk abin da aka yi to an yi wurin ganin cewa an shawo kan matsalar rashin tsaro, domin mun bi hanyoyi iri daban-daban waɗanda ba mu bayyana mu da duniya ba. Ko kai sai dai kan waye gari kaga Zurmi an zauna lahiya lau. To mu ɗaya mun ka san method ɗin da mun ka bi, Allah ya shiga cikin al'amarin, an ka samu tsaro da zaman lahiya. Don haka yau duk mazaɓinmu na Zurmi local government guda 11, babu inda ba mu iya taka ƙahonmu mu tahi mu yi campaign.
ku tai ku yi
Ai ba ma ba wai lokacin campaign ba. Last month an naɗa uwayen ƙasa da hakimai. Dukan mummunan ɗin nan 'yan siyasan nan da mu da irin su Abubakar Justice Tauran, mu mun ka taka ƙahon mu, mun karaki dukkanin hakiman nan har zuwa garuruwansu. Gari mahi girma da nisa shine Mashema, an naɗa uban ƙasar Mashema. Mun tahi Mashema, daga Mashema sai Nijar. Mun bi daji, mun bigi daji, mu mun ka mun ka kai uban ƙasar Mashema har cikin garin Mashema. To ka ga an samu tsaro, an samu zaman lahiya. Kuma tun daga Fulani har Hausawa na wannan yanki sai da sun ka shigo cikin garin Zurmi domin yin godiya ga shi mai martaba sarkin Zamfaran Zurmi. To kaga alhamdulillah, mu Zurmi babu inda ba mu shiga mu te ayo campaign idan lokacin shiga din yayi. Don yanzu haka muna shiga, ballantana ma idan lokacin campaign yayi.
To yanzu mu je ga wata magana babba, ina so in ji ra'ayinka dangane da adalcin da kake ganin cewa mai daraja gwamna ya yi mazon ɗin ku wajen rabon mukamai na gwamnati. Wani adalci zaka ce ya muku?
To ai mu kusan in ce ba mu ma saba ganin haka ba, domin idan ka duba a lokacin da aka yi zaɓe, alhamdulillahi, ita ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi a ita ta samu speaker, kakakin majalisar dokoki, wanda shine number 3 a jiha, daga Zurmi kuma daga Zamfara ta Arewa ya fito. Sannan ya ba mu shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, wanda a wannan lokaci shi Bala Mande Shi daga Zurmi yake, kaga Zamfara ta Zamfara ta Arewa kenan.
daga Zurmi. Arewa again.
Sannan yankin nan namu muna da kwamishinoni, muna da special advisors. Yanzu haka da nake maka magana, Sakataren gwamnati gaba ɗai ɗan yankin mu ne na Zamfara ta Zamfara ta Arewa.
da SSG ko? Arewa.
Sannan local government mafi girman masu mukamai, ko kuma local government ɗin da ta fi kowace local government yawan mukamai A cikin gwamnatin Matawalle ita ce Gusau Local Government. To idan ka cire Gusau, duk jihar Zamfara babu wata ƙaramar hukumar mulki wadda ta kai Zurmi Local Government yawan masu mukamai. In ma duniya bata sani ba, yau ta sani.
In banda Gusau.
In banda Gusau Local Government, babu muhimmin yawa masu mukamai. Political appointments, ƙwarai da gaske ku. Mutanenmu waɗanda Matawalle ya ba political appointment a Zurmi Local Government sun fi na Maradun Local Government yawa, sun fi na ko ina yawa. Gusau Local Government ɗai ta himu yawa. To yanzu don Allah ya hakkaka tunanin wai a ce akwai wani ɗan takara ko wata jam'iyyar da ka iya zuwa ta iya samun koda 10% ne a zaɓen da za a yi? Babu wannan jam'iyyar, ba mu santa ba. Domin mu mai daraja gwamna halacci za mu mashi, kuma ya jira mu ya bi mu bashi, za mu mai da buki.
To, kana ganin ku matasa kun taka rawar da ya kamata a ce kun taka a gwamnatin Matawalle, la'akari da koyaushe ana ganin cewa ya ba matasa muhimmanci fiye da wayan ga tsofaffin waɗanda adda experience da aka taho da su tun ƙirƙiro jiha?
Kwarai da gaske ku. Yanzu kana magana ne akan matasan da shi mai daraja gwamna ya ba dama.
Wada sun yi abin da ya kamata.
So Dukkan ka da kai da mu duka 'yan asalin jihar Zamfara ne, kuma an yi gwamnatoci da dama, muna da hankalinmu, muna da wayo, amma ba mu waye gari mun kaga gwamnatin da ta taimaka ma matasa ba irin wannan gwamnati. Sannan matasan nan, duk yanda kake son, duk yanda mutane wasu ke son su soke su, matasan nan da adda mukamai, to ni ban ga kafar da za a iya suka su ba. Domin kamar yadda na ce maka, yau SSA yana iya zuwa ya sayo buhuhuwan shinkafa ya te unguwarsu ya raba. Ba mu taɓa ganin haka nan ba jihar Zamfara. Kansila na ADC yana iya sayo buhuhuwan shinkafa, gero, dawa, ya tafi ƙauyukan su ya raba. Kansila na local government yana iya gyaran makarantu, ya taimake su da kujeri ko ya henta makaranta. Yau idan mun ka ɗauki DGs, director generals, mahi yawancin su duk matasa ne a cikin gwamnati. Duniya tana ganin kowa irin ƙoƙarin da yake yi a cikin yankunan su. Wani zaka ga sun sayi masuna suna taimakon mutane waɗanda an ka wahala tare da su. Waɗansu suna ɗaukar nauyin karatun mutane. Yanzu misali bari in baka, akwai wani ɓoyayyen abu wanda wallahi babu wanda ya san da shi, ban taɓa bayyanar da shi ba, amma dai saboda sukar da ake yi ma matasan dole ne mu dinga hitowa muna yin magana. Yanzu ni kaina nan personally, akan abin da ya shahi karatu, billahi allazi la ilaha illa huwa, yaro 50 nake ɗauke da nauyin registration ɗinsu tun lokacin da aka rantsar da Matawalle har kawo yau.
Yaro 50?
Yaro 50 daga Zurmi Local Government. Ban taɓa zuwa ne wa ga magana a wurin 'yan jarida ba, amma dai tunda mun ga kullum ƙoƙarin ake yi a ce ai matasan da Matawalle ya taimaka ba su yi komi ba, to ina kira ga matasan, kowa tsakanin shi da Allah ya hito da abun da yamma mutanen yankin su da mutanen garin su, a taho nan a baje ta ga hili da hujjoji. Wallahi ko kai zaka sha mamaki. Sannan ni for the first time a matsayina na matashi, ni na fara baiwa mace 500 empowerment cikin Zurmi.
Mace 500?
Mace 500 na ba su tallafi na 10,000 goma. Ka buga kuɗin ka gani nawa ne. Kuma in public an kai ga duniya, an kai kuma duniya ta ga wannan abun da an kai na mata, ni dawo ne na maza.
500.
Su ma 500 again. Kuma wallahi tallahi babu wani ɗan uwana daga cikin waɗannan mutanen. Duka mutane ne duka mutane ne waɗanda na cancanta, waɗanda muke ganin ya kamata a ce an taimake su ɗin.
na cancanta
To shin aiko ya kamata a yi ma waɗannan matasa kyakkyawar fahimta. Sannan akwai waɗanda na hini ni kuma akwai waɗanda na hi, sannan akwai waɗanda ba su kai ni ba. So don haka matasa suna iyakacin ƙoƙarin su, kuma kiran da muke yi, kira na zuwa ga matasa, mu ci gaba da riƙe wannan kambun, mu yi doubling na effort ɗinmu, kada mu ba 'yan uwanmu matasa kunya, domin duk inda matashi an ka bashi appointment, kyakkyawan zato aka mashi cewa zai tahi yayi abun da zai taimaki mutane, zai taimaki al'umma. Kuma gwargwado wallahi tallahi ni na san ana yi. Akwai ire-ire na, akwai waɗanda na hini a cikin gwamnatin Matawalle, kuma duka kowa yana nan yana iyakacin ƙoƙarin shi. Duk da sukar da wasu ka yi, mu ba mu damu da ita ba, ba wannan muke kallo ba. Abinda mun ka ɗauka, komi lokaci gare shi. Wannan dama ce Allah ya ba mu, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda mun kai waɗanda ko bayan ba mu nan wallahi sai an haɗi an ce mu mun kai su. Domin from 99 zuwa yanzu da naka magana da kai, tsakanina da Allah, aikin da matasa sun kai ba a samu wasu matasa da sun kai shi ba kamar yadda matasan gwamnatin Matawalle sun ka taimaki.
So don haka kana ganin ba matasa dama ga gwamnatin Matawalle ba da nasani?
Amma ƙara ba su dama, a ƙara ba su dama. Mu muna kira Da a ƙara baiwa matasa dama, domin tsakani da Allah an gwada su kuma an jarabta su, kuma wallahi tallahi matasan sun nuna suna iyawa. Yanzu misali, mai girma speaker ba matashi ba ne? Matashi ne. Wallahi tallahi abin da ya yi mu Zurmi Local Government, tsakani na da Allah, tun da aka demokuraɗiyya ba a taɓa samun wanda ya matashi ba. Civil servant kawai ya ɗaukar mana mutum ya yi 300.
A Zurmi?
Kwarai da gaske ku. Sannan shin me dalilin da ya samu Zurmi Local Government mu mun ka zo second ga yawan masu mukamai?
Civil servant 300 ka ce?
Eh, ya samar masu aiki, kuma duk 'yan asalin karamar hukumar mulki ta Zurmi. Sannan yanzu duk mahi yawancin wanda bai iya kaiwa ga mai daraja gwamna, wa a wakili ne? Mai girma speaker. Shi ka jan hannu ne ya taya kai ma mai girma gwamna, to ranka ya daɗe, gawa ne duk wahalar nan tare mun kai ta. Sai ko da sai haka wayewa sai ka ji an cewa ne DG ne.
Gaskiya.
DG nawa ka sani a gare mu Zurmi Local Government? DG 14 gare mu.
DG 14?
Eh.
Zurmi Local Government.
Zurmi Local Government muna da permanent commission da su SSA, ban iya ƙirga maka su.
Tashin hankali. To.
To mu ba mu adda gwamnati ba.
Gaskiya.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki, sufa injin oil yana sa ƙarfin injin, Bagsa Super Oil da kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin ka har yanzu in ka irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙi ne. Kuma alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce, wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na, yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Gwamnan Ondo ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita ita daidai, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu.
Na'am.
Kano sun tabbatar da wannan zarge. Amma da yadda members na NEC da NWC shi yasa ake yi.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee suka zauna.
Sai da ya tuntuɓi. To su jayayyar su shi Mai Mala ya tuntuɓa da yayi abin da yi.
Ina zo, ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abun ba, legally ya yi shi.
Shi a jayayyar da sun ce masu kai.
Duk miyagun makamman da aka shigo ma Turji da su, da gulbi shi ka shigo da su da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da ke buga.
Likita ya diba ka ya diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level ɗin irin malaria da aka gare ka, +2 +1, a'a ma bata ma kai +1 ba. Kowane akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wannan magana.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba, sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi ko bai.
Amma dai a Hausance bisa kan mai tsotsayi an dace shi kenan.
Bisa kan mai tsotse, bisa kan mai tsotse.
So Gwamnatin ku ta ba da damar kirkiro college school of midwifery. Me ake ciki?
To, alhamdulillahi, kwanaki na ga wasu marasa kishi da ba su san ma abin da suke yi ba, suna wasu rubuce-rubuce akan wannan makaranta. Yau dai tunda mai daraja gwamna ya aminta da cewa har ya ba da approval, ya ce a tafi a yi ta.
Kuma mun ga site an ba.
Yauwa, ina ganin an duk wata babban nasara an same ta. Sannan masarauta ta ba da site ɗin da za a tahi a yi wannan makaranta. To, abu ne wanda sai an haɗa da State Assembly. Kai ka sani, ni na sani. Abun nan sai an mata doka. Kuma dokan nan ba wai yanzu yau yau kawai za a taya a ce a yi wannan.
Tunda ina ji ko council din ba ta ba ku license sai kuna doka.
ai wannan doka Yawa, to yanzu haka issue ɗin nan yana nan gaban majalisar dokoki. Kuma shin shugaban majalisar dokoki ɗin nan ɗan ina ne?
Dan Zurmi ne.
Dan Zurmi ne. Waye ya tsaye na a ba da makarantar nan? Shi ya tsaye. To don haka ya za a yi a samu wani yaro daga Zurmi ya taho ya rubutu da maganganu na banza cewa wai ina an ka kwana, ina an ka tashi game ga maganar School of Nursing ko game ga maganar School of Nursing? Ina ruwanka misha ma kai? Waɗanda ka yaƙin na a samu makarantar nan sun te sun yi yaƙi lokacin da kake cikin ɗakin ka kwance kana kwana, baka ma san an yi ba. Kuma mataki na biyu da ake akan shi yanzu, an ɗauki issue ɗin nan an kai shi majalisar dokoki, suna can suna ƙoƙarin yi ma dokan nan gyara. Babu rana ta Allah da ba mu maganan nan da speaker. Ana nan ana iyakacin ƙoƙari. Yanzu shin da sun gama yama dokan nan gyara, mi abu na gaba wanda za su yi?
Sai magana fara gina.
Sai magana kawai gwamna ya approval a ce a fara aiki, shikenan. Abu ne ba lokaci guda aka yi shi ba. Makaranta sai an yi ta insha Allahu ta'ala, kuma dukkan wasu tsare-tsare sun yi nisa, kuma za a yi makaranta. Al'umma karamar hukumar mulki ta Zurmi su kwantar da hankalinsu, su yi ma wannan gwamnati kyakkyawar zato. Sun dai gani yadda gwamna ya kwara rungumo mu, sun ga yadda mai daraja gwamna ya kwara taimakon mutanen Zurmi. Yau a dubi duk girman Gusau a ce muka bi mata.
Ga yawan mukamai.
Ga yawan mukamai, yawan waɗanda mai daraja gwamna ya taimaka.
Yanzu mu je ga maganar Aliyu a sorry Awal Alhazai da ya jagoranci 'yan ɓangaren distinguished Senator Marafa, 'yan APC, na cewa a lokaci yayi na ayi wa Sanata Sahabi Ya'u da Umaru Espada tawaye. Kuma daga cikin hujjojin da bai shine su APC suka yi, amma dai babu abin da aka yi da su ga al'amari wanda ya shahi ko Zamfara ta Arewa ko kuma Zurmi Shinkafi ga mu'amalar APC. Ya ma faɗa cewa asali ma shi Umaru Espada yana ɗaya daga cikin wanda ya musguna wa masoya Marafa a 2019, kuma yanzu an kawo su an bace su, kuma ana tunanin a haka aka son su zaɓi ire-iren su Umaru Espada da Sahabi Ya'u. Wai me ya zahi aka zo aka fara samun gabaraka kuma a Zurmi Shinkafi a cikin ta APC?
To, da farko dai shi al'amarin duniya komi hankuri ake so gare shi. Duk abin da ka yi hankuri gare shi zaka samu riba da nasara. A lokacin da waɗannan shugabanni namu sun ka tahi sun ka sasanta kansu, sun kai sulhu tsakaninsu, mu dai muna nan, ba mu san lokacin da sun ka haɗu ba, ba mu san lokacin da sun ka tattauna ba, ba mu san lokacin da sun kai sulhu ba. Sai dai mun ka gansu an ka ce sun yi sulhu. So ni abin da ne tunani yau, idan ka yadda da mai gidanka, idan kana mutunta mai gidanka, kuma idan tabbas tabbas hulɗar nan ta siyasa don shi kakai, to sai ka rungumi duk abin da ya taho da shi hannu biyu. Da yake wannan magana, ni yanzu ɗan takara ne, ni na yi takarar State Assembly wanda nake ganin ni adda 99% na sport, saboda ADC ɗita ce wadda nake riko.
support
Kuma alhamdulillah sun ga performing ɗina. Shi ɗan majalisa wanda ke sama PDP yake yi. So kaga wurin kamar buɗe yake. Don haka wa ya kamata ma ya taho ya riƙe wurin, tunda ni a area development officer wurin? Don haka in hito takara, na hito takara, na nemi abun nan, kuma kowa ya yi kyakkyawan zaton cewa 99% dai ni at the hope ɗin jam'iyyar APC ta ba ticket. An ka zo an ka ce to an yi sulhu, an ɗauki ticket ɗin da an ba Honorable Manir Gidan Jaja.
Manir Gidan Jaja.
Na ce to ni saboda mai daraja gwamna Matawalle naka siyasa, kuma tsakani da Allah ga harkar siyasa babu wani abun da zai zo da shi wanda zan yi musu ko in yi jayayya. Don haka saboda biyayya ta gare shi, tsakanina da Allah har yanzu maganan nan bata haɗa ni da shi ba. Na yi biyayya. Sannan in akwai mutum na farko wanda ke ba da gudunmuwa da mobilizing Na a zaɓi Mannar Gidan Jaja, wallahi ni ne.
Kuma saboda Matawalle.
Kuma saboda Matawalle. Kaga mu mun yi biyayya, mun yi da'a ga shugabannin da abin da shugabanninmu sun ka zo da shi. To su waɗannan bayan Allah, duk abin da suka ji, abu na farko wanda za su runguma shine su yi hankuri, sannan su yi biyayya ga shi mai girma distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, saboda ni na san shi babu yanda za a yi hito ya ba su wannan instruction, abu ne wanda bai yiwuwa. To kaga kenan menene wannan matsala ce ta cikin gida wanda ana samun irin waɗannan kurakuran, amma kuma 'yan an ka zauna teburin maslaha ana iya samun maslaha. Shi Espada ai yana da waɗanda ke tafiyar mai da al'amuran siyasa.
To amma yanzu ina gaskiyar ba ku sa 'yan Marafa ga hulɗar ku Zurmi da Shinkafi?
A abin da Zurmi.
A Zurmi da Zurmi, taron nan Zurmi da Shinkafi an kai shi. Duk sun zo mun su bidiyon suna nan.
tsaya ka ji, Duk wani dan gidan Sanata Marafa da Azurmi Local Government wanda ya ce ba a hulɗar siyasa ta jam'iyyar APC da shi, ya taho na ya karyata ni. Ni na ce ana yi da su, kuma duk abin da ake yi tsakanina da Allah, tun daga nan gidan mai girma speaker yaka ba da instruction, yaka ba da umarni, ya ce dukkan gidajen nan na siyasa a tabbatar da an kira kowa, an haɗa kowa. Kuma wannan umarnin da shi kwamishina Talban Zurmi da shi Kantoma da mu area development officers shi muka bi. In mun ka tafi wannan tsarin aka bi, duk abin da aka yi, wallahi kowane irin kwamiti ake yi sai an sa su ciki. Sai an sa su Don haka A samu wani dan Marafa daga Zurmi Local Government ya hito nan ya taho ya ce abin da ake yi a Zurmi ƙarya naka yi, ba a sa su.
To me zai sun ka ɓangare?
To don haka a bassa Zurmi cikin wannan matsala. Zurmi ba ta cikin wannan matsala. A'a, to ya bassa Zurmi. Amma matsalar Shinkafi ni ban santa ba, amma Zurmi Local Government, tsakaninmu da Allah mu an ma riga an haɗe. Don yanzu in ka shiga Zurmi kai baka iya gane wanga Matawalle ya kai, wanga Abdulaziz Yari ya kai, wanga Marafa ya kai, wanga Jaji ya kai. Wallahi baka iya ganewa, don duk abin da za a yi abu guda ake yi, haɗa ake wuri guda. Yanzu na baya bayan nan mai daraja gwamna ya bada umarni a ɗauki mutane 30-30 kowace mazaɓa, waɗanda za a ba naira 10,000 10,000 a matsayin tallafi. Kwamitin da aka yi tun daga na local government har na mazaɓu, tare da su an kai shi. Su 'yan gidan Sanata Marafa, tare da su an kai shi, tare da 'yan ɓangaren mai daraja gwamna aka yi da 'yan ɓangaren shehi aka dai cakuɗe. Ba ka iya bambancewa ka ce wai ga wani nan, saboda mu mun riga mun ɗauki maganar da sun kai mana cewa ba su mason ana wannan ɓangarancin. Duk ɗan jam'iyyar APC a ɗauke shi matsayin ɗan jam'iyya, kuma benefit ɗin nan duka kowane ɓangare yana amfana da shi. To don haka mu ba mu son ana sa Zurmi cikin wannan matsala, a ware ta, don Zurmi ba ta da ɓangaranci.
Don mun hira da 'yan Zurmi sun kai mutum biyu waɗanda ya gayyato. Suka ce daga Zurmi ne kuma suna tare da tawayen da ya kaso a yi tunda ai dan takarar Zurmi da Shinkafi ne. So I think one clarification is important.
To bai kamata su yi tawaye ba, hankuri ya kamata su yi so that a nemi su shugabannin tahiyar waɗannan mutanen. Shi sanata a nemi shugabannin siyasa shi, shi Espada a nemi shugabannin siyasa shi, sai a zauna. Har Sahabiya'u, sai a zauna a faɗa musu cewa to ga kuskure kaza da ake yi, don Allah ya kamata a gyara wannan kuskure. Yanzu dai an zama abu guda, babu wani magana wariya a cewa ni ɗan ɓangare kaza ne ba wani ɗan ɓangare kaza ne. Don haka ina kira gare shi, ba magana tawaye ba ce. In yayi tawaye, mai gida ne ya watsa ma ƙasa ga idanu. Kuma mu abun da mun abun da mun ka ɗauka yau da mai daraja gwamna da Sanata Marafa, wallahi duk abu guda ne, an riga an zama abu guda.
ka shi ma yana buƙatar
Na rance da girman Allah, yanda zan mutunta Matawalle yau, haka zan mutunta Sanata Marafa. Yanda zan mutunta mai girma Abdulaziz Yari, haka zan mutunta Sanin Jaji. Gare mu mun ɗauke su gaba ɗaya shugabanni na siyasa, kuma duk fafutukar da ake yi a samu nasara, samun nasara ake so. To sun ka ce ka ai waɗanga mutanen a zaɓi PDP suka nuhi koko. Kaga kuwan ga instruction daga ji ne, kai ka san shi ba daga Sanata Marafa bane. Amma su yi hankuri a taho a zauna a yi engaging ɗinsu cikin abin da suke kallon ba a yin engaging ɗinsu.
To zan so ka faɗa mana abin da zai sa talakan Zurmi ya zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen 2023 a ra'ayinka.
To alhamdulillah, abin da zai sa talakan Zurmi ya zaɓi jam'iyyar APC, kasancewa yau kowa babu ɗan adam ɗin da bai kishin garinsu sai wanda bai san abin da yake yi ba. Yau kamar yadda na ce maka, kaga mukamman ga da mai daraja gwamna ya ɗauko ya bamu masu yawa kuma masu girma, waɗanda babu rana ta Allah da ba a samun masu mukamman nan su shiga Zurmi da ƙauyukansu su taimaki mutane. To.
To wallahi yan akwai abin da zai sa al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi su zaɓi a gwamnatin APC, wannan ne number one kenan. Number two, mai daraja gwamna, Allah ya saka mashi da alheri. Shekarun baya inda an ka hito, Zurmi Local Government ta hi kowace ƙaramar hukumar mulki zama cikin tashin hankali, zama cikin masiha. To duk hanyoyin da an ka bi don a samu nasara, a samu zaman lahiya, taimakon Allah ne, gudunmuwar shi ce shi mai daraja gwamna. Kama daga to abu ne na tsaro, shi ba a hito a wace hanya an ka bi an ka samu zaman lahiya ɗin. To amma dai gudunmuwa a samu zaman lahiya ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, 99% ɗinta mai daraja gwamnan jihar Zamfara ne, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Yau Zurmi mun ɗauki shekaru ba mu noma, amma daga Zurmi yau kana iya tashi ka ka nome ki gonar ka ta Rukudawa ko Kwashabawa ko Marakai ko Birnin Tsaba Ko Mashema ko Kuturu, ba abun da babu wani abun da ya same ka.
ko Mashema.
Yau Zurmi for the first 10 years, wannan shekara an kai noman da bamu taɓa ganin noma irin shi ba. Ka te kasuwar Dauran ka gani, ka te kasuwar Zurmi ka gani yanda ake shigowa da kayan gona, ana hada-hada ta kasuwanci, tattalin arziki ya dawo, kowa ya samu abun yi.
Mutane sun yi
Sannan ga 'yan siyasa suna shiga suna kai alheri, inda makabarta ta samu matsala a gyara, wannan masallaci na da buƙatar gyara, 'yan siyasan nan su gyara. To shin me yahi wannan daɗi?
Babu.
Ka kalli yadda muka yi ɗauka abincin kanta-kanta muna shiga da shi cikin garuruwanmu, muna rarraba mu mutane. To shin 'yan ba su zaɓe APC ba, wace jam'iyya za su zaɓe? Ita ne duk ita jam'iyyar PDP ba a dai mutuwa su runguma su te Zurmi su ce tawa mun kai mai ta'aziyya. Da ibtila'i bai faɗa mana su te su yi mana ta'aziyya, ko ba haka ba? Wata matsala ba ta samuwa wanda ake da buƙatar gudunmuwa, a ce yau wani ɗan PDP ya ɗauki wannan gudunmuwa ya kai ta ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. To ashe ko in dai rayuwa mai kyautata mata ta kaso, jam'iyyar APC ta ci zaɓe Zurmi Local Government 100%. Kuma wanda ka ganin shi an barazana gare mu ko yana iya zama ƙalubale, to ya taho, ga hili ga mai doki. Amma ni dai na san jam'iyyar PDP tun daga ta national har ta jiha sun riga sun heddara su ga ƙaramin hukumar mulki ta Zurmi, sun san ba tasu bace, su ta can wani wuri inda za su suka barazana su yi. Ni wallahi in na shiga Zurmi har in hito, tsakanina da Allah ban majin ana magana PDP. Ba su dai da office, ba su irin wanga dan zama da aka yi ana tattaunawa ya za a yi jam'iyyar su ta ci gaba. Ba su wani taro, ba su wani zumunci, ba su kyautata ma kowa.
Subhanallah.
Kai duk ma mahi yawanci waɗanda aka cewa su ne yan PDP, minahikan Allah ne, ɓoyewa suka yi, ba su ma hitowa hili a ga huskar su a ce PDP suka yi. To PDP bata zama abu kyama ba, Zurmi ta zama abu kyama.
Honorable, muna godiya da ka samu dama ka ba mu lokacinka muka yi wannan doguwar tattaunawa, wadda a manufarta shine mu ilmantar da al'umma, faɗakar da su akan halin da tahiyar jam'iyyar APC da kuma tahiyar Matawalle take ciki a ƙaramar hukumar mulkin ku ta Zurmi. Muna godiya a madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku. Ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.